Alramba, muna da tsokaci dangane da Yawmun Rasul, taron ranar 26 ga watan 10 shekara 2025 miladiya, in ji malaman tarihi. Na farko, taron nan da za a yi shi a birnin Kano a Ƙofar Mata, wanda mutane miliyan 1 ne bi iznillahi ta'ala muke son su hallara wannan wurin don bayyana wa al'umma cewa lallai hakika ba mu yadda da cewa mutum ya batanci ga Annabi Muhammad ba. Duk abin da zaka karanta wanda kai imani da shi, kowane hadisi zaka karanto kai ibada ka, to kana da yanci. Yancin ƙasa ya baka ka bauta ma abin da kai niyya, matuƙar ba za ka tada hankali ba. To kuma wajibi ne daga cikin abin da za ka yi, kar ka taɓa mutunci da darajar manzo Allah, don shi wannan takala ne. Ina fata an gane. Duk abin da za ka yi, yanci ya baka dama, amma kuma kar ka taɓa mutuncin Annabi Muhammad, don yana daga cikin mi takala. So amma abin da muke jawo hankali shine, ka san na san masu ƙarya sunna za su iya hokewa su turo 'yan ɓata gari. Idan suka zo wurin taron, sai ɓata gari su yi laifi, sai a ce ai Muhammadawa ne suka yi laifin, ko a liƙa ma 'yan Shi'a ko 'yan ɗariƙa ko 'yan Ƙadiriya ko Ashabul Kahfi ko mu mabiya Ƙur'ani, tunda taro ne al'ummomi kashi biyar. Akwai mu masu bin Ƙur'ani, akwai Tijjaniya, akwai Ƙadiriya, akwai Ashabul Kahfi, akwai 'yan Shi'a. To abinda muke so mu tabbatar ma hukuma, tunda za mu yi taron nan ne da amincewar hukuma, duk wanda kuka gani da wani abu da a hannunsa, inda ya wuce cazbi, to ku kama shi, ba tare muke da shi ba. Ƙarya yake, yana cikin masu ƙarya suna ya zo ne ya tada hankali da ya bata mana suna. Saboda haka a cikin taron, duk wanda kuka gani, jami'an tsaro ku lura, duk wanda kuka ga ya zo hannun shi kuka ga wani abu, ku leƙa. In kun ga cazbi ne, to namu ne. Amma bayan cazbi da kun ga wani abu, ba ku gani ma da na je gidan Shehu Dahiru Bauchi an bani cazbi ba? Ko ba ku ga cazbi hannuna ba? Saboda haka duk abin da kuka gani hannun wani, in dai ba tasbi ba ne, to ƙarya yake. Yawwa, an turo shi ne. Masu ƙarya suna iya su turo wani ya zo ya wata ɓanna ko ya wani laifi, sai a ce to ga yanan Muhammadawa sun tada hankali.
Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa na yi wancan saƙon nan a baya. Wannan ma saƙo ne nake so da Allah mutane ku yi sharing ɗinsa domin mu ƙara fahimtar juna game da halin da muke ciki a ƙasar nan. Kun ga hasashe na fara zama gaskiya ko? Shi yasa na ba wa gwamnatin Kano shawara, duk da ina da jin kishin kishin cewa ta karɓi wannan shawara ta cewa lalle za su ɗage taron sai zuwa wani lokaci, amma dai a yanzu ba za su bari a yi wannan taron ba. Ban dai san hakikanin ya gaskiyan al'amarin yake, amma na ji wannan kishin kishin ɗin. To a koma dai menene dai abin da nake faɗa cewa in wani abu ya faru a wajen za su ce Ahlus sunna ne. To kaga idan misali akwai mutumin da yake ƙin zaman lafiya a nan, baya son Najeriya ta zauna lafiya, ko da ba daga cikin su yake ba, ana neman kiris ne a wato ainihin a karas. Idan an ji kiris ya karas da shi, ma'ana da an ji kiris ana neman ɗan ƙofar da za a yi amfani da shi domin a hargitsa zaman lafiyar mu arewa baki ɗaya. Wa ya sanar da kai wasu ma daga yankin da ba a sani ba, ko wasu al'umma za a yi sponsoring nasu from Norway su zo su tada hankali a jihar Kano a cikin wannan taron, su ce kuma mu ne, kuma ko da ba mu ne. Yanzu kana ganin cewa yake in an ga mutum da carbi, yanzu duk wanda yake so ya ta'addancin bai iya riƙe carbi ya zo, ko kuma a'a wani ma ya shigan mu, tunda ka riga ka ba da likit cewa in an duk wanda ya ta'addancin mu ne, tun yanzu ma ka fara haifar da rashin zama lafiya kafin a yi taron. Wani ba yana iya zuwa ya je ya saka kayan yan izala ba, ya rage wando, ya zo ya tada hayaniya a ce mu ne. Duk so nawa aka yi wannan a ƙasar nan? Albani wani irin sharri ne ba a masa ba. An je an tada bom a cikin jihar Kaduna, kawai aka zo aka kama waɗanda suka yi wannan, aka ce wa ya turo ku, suka ce Albani Zaria ne. Wannan yana ɗaya daga cikin sababin da ya sa aka kama Albani Zaria aka kai shi prison, wanda ya ɗauki aka ta ɗauki ba daɗi. An daɗe ana mana shari'a a ƙasar nan. Yanzu irin wannan mutumin ne za a ce wa peace ambassador, bai son zama lafiya. Yanzu duk wanda ya sani, ba za ka gaya wa jami'an tsaro aikinsu ba. Duk wanda ya san ƙasar nan ya san su waye suke da record ɗin ta'addanci, Mai Tatsi ne, kuma kana cikin su, kuma kana cikin almajiransa. In kuma ka ce baka cikin almajiran Mai Tatsi ne, dan girman Allah gobe in ka fito karatu ko sati mai zuwa, ka ce ka bayyana wa duniya cewa Mai Tatsi ne ɗan ta'adda ne, kamar yadda Malam Tijjani Yusuf Guruntum ya buƙaci kai haka ka kasa yi, a inda ya ce ya kamata ka fito kai tarihi Mai Tatsi ne, ka bige da zage-zage da cin mutunci. Ai baka fito kai ba. Ni ma ina ce maka idan har ka san baka tare da Mai Tatsi ne kuma ba da'awar shi kake yi ba, dan girman Allah ka fito ka ce Mai Tatsi ne ɗan ta'adda ne. Ba wai ka ce wai Allah ya tsine Mai Tatsi ne ba, a'a, ba wai ka ce Allah ya tsine duk wani ɗan tatsi ne ba kamar yadda kai dabara wancan kara. A'a, fitowa za ka yi ka ce shi Muhammadu Marwa Mai Tatsi da baka tare da shi, sannan Muhammadu Marwa Mai Tatsi ne ɗan ta'adda ne kuma baka tare da tafiya ta ta'addanci. Kaga sai ka tabbata shege ne kai, ba baka da uba, kamar yadda Alkashinawi ya faɗa, ɗan uwanka mai da'awan Qur'ani zalla. Wannan ita ce saƙon namu. Saka gwamnati ya kamata ta ƙara lura da wannan lamarin, ba ma son tashin hankali. Ya kamata kuma maganar da nake da kun ga ya zauna ya maimaita ta kan cewa duk wani tashin hankali da ya faru mu ne. Kuma duk ƙasar nan kowa ya sani ba mu taɓa ɗaukan makami mun je mun kai hari wa wani guri ba. Ba mu taɓa ɗaukan, duk wanda ya sani babu mutanen da suke da tarihin zaman lafiya a ƙasar nan wanda ba sa zuwa su takale mutane ko kuma su je su kai farmaki wani guri in ba Ahlus sunna ba. Amma mu nawa aka mana? Yan ɗariƙu sun mana, yan shi'a sun mana, duka an harbe iyayenmu akan mambari, malamanmu suna wa'azi. Abubuwa malam Daura, ku je ku ji duk tarihin da ya bayar na da'awan sunna a jihar Kano, wani irin bala'i ne ba su gani ba. To saboda haka wannan ba mu za a gaya ma wa'ina wanda bai san tarihi ba ko wanda baya karatu, wanda yake rayuwa kamar dabba, bai san me ke tafiya a duniya ba, shi za ka gaya ma wannan. Amma duk mutane sun san me ake ciki. Irin wannan mutumin ne za a zo a ce yana neman zama lafiya. Yanzu ku ga irin sharrin da yawa Sheikh Kabiru Gombe da Sheikh Tijjani Yusuf Guruntum. Daga cikin sharrin wannan mutumin akwai yanke karatukan malamai. In ya yanke sai ya musu hukunci da iya abin da ya yanke, ba zai bari a karasa ko kuma ya nemi cikakken full recording din nasu ba. Mu ma haka yake mana. Amma mu duk karatun da yake yi wanda muke zuwa mu kunna sautinsa ba ma yanke mishi magana ko ɗaya. Mukan sa magana da za ta tabbata complete ya isar da sako. Amma yanzu bari fara muku da Malam Tijjani Yusuf Guruntum sakan kawai a cikin karatun wajen awa ɗaya. Karatun duk da ba yanzu ba ne, ya ɗan jima, a inda ya tabbatar da ya ce wai yawun bakin budurwa yana ƙara ƙarfin hadda. Wannan mun saka karatun da za a kan pejin mu. Amma bari ku ji shi yanzu, in sa muku inda shi yanzu yayi wannan ha'incin, sai in sa muku complete karatun da shi Malam Tijjani Yusuf Guruntum. Yanzu bari ku ji ha'incin da yayi.
Bunsuru da babbar riga. Abin da ya faru shine shi fa samari yake tunzurawa, yake gaya musu cewa lalle su sani yawun bakin budurwa yana ƙara kaifin hadda.
Tabbas.
Yawun bakin budurwa.
Ya yi magana.
Yau da cewa ya ango ya gaya mawa ya ce yawun amarya.
Eh, haka ne, ba budurwa ba.
Ba budurwa ba, amma in ka gaya ma ango ka ce yawun amarya, yawun bakin amarya yana ƙara kaifin hadda, ai ka yi gyara.
Wannan gaskiya.
Amma wannan wuta da fetur ka haɗa ka ce wa yawun bakin budurwa kana gaya ma samari yana ƙara kaifin hadda. To yanzu kai alga ta malam, saboda Allah, yaran nan ga su a sakandare, ga 'yan matan nan, ga samari, kuma duka makaranta suke yi. Bari ku ji magana.
Eh, kwalba za su ringa to.
Eh, bari ka ji magana.
Yawun bakin budurwa yana ƙara kaifin hadda. Yawun budurwa, yawun bakin budurwa yana ƙara kaifin hadda.
Jama'a, ku saurari hadarin wannan magana. Ba fa cewa aka yi an ba wai ango ake gaya ma yawun bakin amarya ba fa, a'a, samari wa ake ba wannan labarin, ga sunan suna dariya suna shewa, aka ce musu yawun bakin budurwa yana ƙara kaifin hadda. To ne tambayar da zan yi, shin ita wannan budurwa ka kawo ta gidanka?
To yanzu kun ji wannan karatun ko? Yanzu yadda ya fassara abin da yadda ya juya abin daban da yadda Malam Tijjani Yusuf Guruntum ya yi. Sai ku tsaya ku yi adalci, ko da mutum ya faɗa abin da ba daidai ba ne misali, to ka sa maganarsa complete ta yadda saƙon zai isa gaba ɗaya. Amma da gangar ya haka saboda dama sun ginu ne akan cin mutunci da tsine-tsine. Mutumin da Allah ya tsine mashi babu abin da ba za ka ga, yasa ake ce musu 'yan tatsine. To kun ga irin halin tatsinancin ko?
Jama'a, mun fahimta? Saboda haka Annabi ya ce ad-dunya mata'un wa khairu mata'i dunya almar'atu salihah, mace nagartacciya, mace ta ƙwarai wacce take nuna soyayya wa mijinta. Annabi ya ce ita ce nagartacciyar mace. Jama'a, mun fahimta? Jabir dan Abdullahi ya yi aure. Annabi sai ya gan shi ya canza, sai ya ji su kanshi waɗansu abubuwa a jikinsa. Annabi ya ce mishi, ya ko kayi amarya ne? Ya ce na yi amarya manzo. A bikiran am ba? Annabi ya ce budurwa ka aura ko bazawara? Kana tayyiban ya Rasulullah. Ya ce bazawara na aura. Annabi ya ce fa halla bikiran, ina ma da a ce budurwa ka aura? Tula'ibuka wa tula'ibuha, tudahikuka wa tudahikuha. Annabi ya ce ta maka wasa, ka yi mata wasa. Wai shi zaman aure haka ake yi. Ka sa ta dariya, Annabi ya ce ta sa ka dariya. A riwayar Bukari, Annabi sai ya ce mishi fa aina anta Min al'azaraya wa li'abiha. Annabi ya ce to yaya kai sakaci, yaya kai sake game da 'yan mata da wasannin 'yan mata? A riwayar al-Imamu Abu Dawud, fa kaifa anta min al'azaraya wa lu'abuha. Yace mishi ya kai sake, yaya kai wasa game da 'yan mata budurwa da yawun bakinta, domin yawun bakin budurwa yana ƙara kaifin hadda. Ba ku yadda ba ko?
To kun ga cikakken complete wazin ya kai minti 3, ni ma na ɗan datse shi ne saboda iya gurin da muke ya kamata mu saurara kenan. Kaga karatun yana yin magana ne game da mahimmancin auren budurwa, wanda mun san Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Qur'ani ya yi maganan budurwa da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a cikin aljanna Allah yake cewa ‘'yan mata ne ga su nan budurwai. Kaga kenan ko a aljanna Allah subhanahu wa ta'ala kyautan da yake wa ‘'yan aljanna na ‘'yan mata budurwa yake ba su, ba zaurawa ba. Nan ba ana discouraging auren zaurawa ba ne, akwai zaurawan da ma sun fi budurwa. So amma mutumin da bai taɓa aure ba an fi kwadaitar da shi ya auri budurwa fiye da wa, fiye da bazaura. Shi yasa ka ji duk sifar matan aljanna Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo su ne da sifa na wato ainihin ‘yan mata. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin Qur'ani ya ce uruban atraba, a wata ayin ya ce wa kawa'iba atraba, a wata ayin yake cewa wa indahum qasiratu tarfi ya ce atrab. To idan muka duba wayannan ayoyin baki ɗaya yana tabbatar mana da cewa hatta a aljanna ana kwadaitar da 'yan aljanna ne da mata da 'yan mata ba zaurawa ba. To abinda malai yake magana anan gashi nan a cikin karatun shi don su suka sai datse ce ana cewa maza su ringa samari su ringa sumbantan matan da ba nasu ba. Dan Allah ina mana Tijjani Yusuf Guruntum ya faɗa wannan. Ka datsa karatun mutum, ka sa mutane dubban nan mutane su hau zagin sa a social media. Dan Allah ya zaka yi da wannan zanubar ranar kiyama? Sai ya ce yawun budurwa, wannan fahimtar shi ce, ba wai cewa ya Allah ya faɗa ba, wa ya cewa manzo Allah ya faɗa ba, tunda shin ma mun ga mahaddaci ne kuma haddan nashi gangaren ne, kamar yadda kake da awon kai ma mahaddaci ne. Sai ce yawun bakin budurwa yana ƙara kaifin hada. Wannan magana ce ta raha, magana ce ta raha, ba magana ne da yake cewa a'a wajibi ne ba. Kuma na kai za ka iya fitowa ka rantse cewa tunda ka auri matarka, wataƙila ko ba zawara ka aure ta, amma dai in dai budurwa ka aure ta, kai yanzu masu suka za ka rantse wa Allah cewa baka taɓa tsotsan bakin matanka ba, baka taɓa sumbanta bakin matanka ba. To ai da sai a tabbatar da ƙaton ba ƙauye ne kai, da sai a tabbatar da jibgegen ba gidaje ne kai, a ce kana da mata amma baka taɓa sumbanta ba, lalle matanka suna haƙuri da kai. Wala Allah akwai damuwa a cikin bakin naka yasa watakila kake zagin Malam Tijjani Yusuf Buruntu, kila matan naka ba sa iya yadda ka tsotsi bakin nasu, saboda kasantuwar cewa kila ko akwai wani nau'i na bacteria wanda ake jin tsoron a samu damuwa, maybe kila haka ne. Amma tabbas magana ce da yi ta, wanda yi ta wani yana cewa to wai a ina hadisi, ba hadisi ya faɗa ba, wannan ra'ayinsa ne, raha ne. Kamar da shi ma yanzu zage-zagen da yake ai ba a Qur'ani ne musu ba, cin mutuncin da yake da duk wa'annan misalce misalce da kafa hotuna duk ba ayan Qur'ani ke ja ba. Kun ji wannan kenan ko? To bari mu matsa da ku gaba na Malam Kabiru Gombe, shi ma da aka tashi ga abin da yayi ya yanke karatu Malam Kabiru Gombe.
Sannan yanzu daga cikin taron da suka yi Kaduna, shi maji daɗin uban daba ai yayi bayani. Ya ce abin da ya sa yake so su karya masu suka bayanin shi, wai dalilin muna da Qur'ani, ya ce dalilin da yasa suke son karya mu saboda ban da gemu. Bari in kunna muku maku ji. Eh, wai aka diba alamomin mu gaba ɗaya bamu da gemu. Saurara ku ji. Saurara, saurara.
Shi yasa ku kalle su, akwai wanda kuka ya kama da musulmi a cikin su? Kowane matsiyaci ya kankara gemu sai ka ce karuwa sabon gari da suna addini.
To kun ji daga cikin babban laihin da zai sa a kama Yahaya Masussuka saboda ban da gemu. To gaskiyar magana ba da ni ya kamata ka fara ba.
Na datse ne saboda zage-zage zai yi, tunda abin da ake buƙata ya kawo bai kawo ba. To kun ji yanzu nan karatun inda ya datsa karatun Malam Kabiru Gombe, to bari in samu complete din. Madadin ya warware abin da aka tuhume shi a kai, to sai ya hau zage-zage da cin mutunci. To ga karatun nan.
Da kai jahili ne, baka san addini ba. Kenan idan da Da za ku rinka ruguje hadisai, kuna gama ruguje hadisan, kan wa za ku dawo? Kan Qur'anin za ku dawo, shi ma ku rushe su. Shi yasa yan dakon kafirci ne, yan kwangilar kafirci ne domin su lalata addinin al'umma. Shi yasa ku kalle su, akwai wanda kuka ya kama da musulmi a cikin su? Kowane matsiyaci ya kankara gemu sai ka ce karuwa sabon gari da suna addini. Naji baka yarda da hadisi ba. Qur'ani ya ambaci gemu ko bai ambaci gemu ba? Ana ramma. Qala ya ibna umma la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si.
قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي. إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي.
Kenan malamai in suka zo sai su ce maka wayannan ayoyin ba tuka da warwara a cikin su. Ya ba tuka da warwara? Da Allah ya ce bataliyar mala'iku ke zuwa ɗauko ran, haka ne bataliyar.
To a nan kaga Malam Kabiru Gombe bai ce a kama ka ba. Anan kaga Malam Kabiru Gombe bai ce dalilin baka da gemu ba a je a kama ka. Kawai abin da ya kawo shine cewa Qur'ani ya tabbatar da ana barin gemu. To badadin ka ɗauko ayan ka yi tafsili ka kawo ayan da ya nuna cewa ka aske gemu, baka kawo ba. Inda ya ce qala ya ibna umma la ta'khuz bi lihiyati wala bi ra'si. To kaga wannan fa duk tashancin kowa zai iya shi, amma karatu ba kowa zai iya ba. To shi yasa muke gaya wa mutane ku tsaya ku yi nazari. Shi yasa muke ɗauko irin wannan dan mu dinga tuna muku asirin shi. Yanke karatukan malamai ba zai cece ka ba. Hasali wannan kana ƙara zulmiyar da kanka ne, kana ƙara ɗora ma kanka zulmin da ba za ka iya ɗauka ba ran kiyama. To a taƙaice wannan shine ha'incin da shi ɗan Tatsine Masussuka yi mai da'awan peace ambassador. Shine muke gaya wa gwamnati cewa irin wannan yana iya fusata mabiyan mutum su ɗauki mataki a lokacin da za a ce ai lusin kwanta, duk da ba halin mu ba ne, amma a guji zuwa rafi, a juri zuwa rafi, wata rana tulu zai fashi. Ya kamata duk abin da za ka yi ka ringa ruwaya da ilimi. Bai yi magana akan abin da ya shafi a kama ka ba, cewa ka kawo dalili, gashi nan Alkur'ani ya tabbatar da ana barin gemu, kai kuma ka aski.